Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina wa kowa fatan alkhairi. Lallai a maganan da ya gabata na yi magana akan illoli ko kuma matsalolin da yawan yin bacci yake kawowa. Yau zan yi magana akan matsala da za ka ga wasu su kuma baccin ne ba sa son su yi, ko kuma suna shan ko suna cin abubuwan da yake hana su bacci haka kawai saboda su yi wani aiki ko su yi wani abu dai. Lallai hakan yana da matuƙar illa. Kamar yadda kowa ya sani, shi dai bacci yana taimakawa jiki ya huta kuma ya gudanar da wasu abubuwa sosai. A lokacin da mutum yake bacci, jiki yana amfani da wannan dama domin yin waɗansu abubuwa da dama. Don haka hana jiki samun wannan hutu ko kuma yin baccin yana da matuƙar illa. Kenan bai kamata mutum yana sane ko don wani aiki ko wani abu ya ringa hana kanshi yin bacci a rana ba. Lallai rashin yin bacci yana kawo matsaloli da yawa kamar yadda masana suka rawaito. Kaɗan daga ciki su ne: rashin yin bacci yana kawo hawan jini, yana kawo ciwon siga, yana kawo matsala ta zuciya, yana kawo mutuwar ɓarin jiki, yana kawo yawan jin haushi, yana rage makarai na jiki, yana rage yanayin ƙarfin kusantar iyalin mutum, ko kuma yana rage wa mata ni'imarsu. Sannan rashin yin bacci sosai yana rage wa ƙwaƙwalwa yanayin aikinta. Da yawa waɗanda ba sa jin bacci jikinsu yana zama babu ƙarfi, za su ringa jin gajiya. Lallai an rawaito cewa yawan rashin yin bacci yana kawo ƙiba, musamman ƙiba ta tumbi. Lallai hakan yana da matuƙar illa. Bacci yana da amfani. A rana an fi so mutum ya samu aƙalla baccin awa 7 zuwa 8 domin jikinsa ya amfana wajen gyara wasu matsaloli ko kuma hutawa a lokacin da ya kamata. Har kullum ni ne naku Karat, ina wa kowa fatan alkhairi. Sai anjima.